Assalamu alaikum masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon da za mu kawo muku manyan labarai guda uku masu mahimmanci. Da farko za ku ji cewa gwamnatin Nijar ta sanar da daƙile wani zargin yunƙurin damfarar kuɗi da ya kai kusan sefa biliyan 600. Sannan a gefe guda kuma ƙasashen AES sun fara wani muhimmin taro a Burkina Faso domin ƙarfafa tsaro da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kayayyaki. Sannan za mu duba sabon saƙon da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi game da makomar kuɗin sefa zuwa Eco. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken wannan rahotanni guda uku. Amma kamun mu shiga a cikin shirin, idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonka ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribing tare da kunna ƙararrawa domin samun sababbin labarai cikin gaggawa. Mun gode. Mu shiga a cikin shirin. Labari na farko, gwamnatin Nijar ta sanar da daƙile wani zargin yunƙurin damfarar kuɗi da ya kai kusan kuɗi sefa biliyan 600 bayan da hukumomi suka ƙara tsaurara matakan sa ido da kuma tantance kamfanoni da ke neman kwangilolin manyan ayyukan gwamnati a Nijar. A cewar bayanan da aka fitar, wannan mataki yana nuna ƙudurin gwamnati na kare dukiyar ƙasa da kuma ƙarfafa gaskiya da riƙon amana, tare da hana duk wata hanya da za ta iya jefa muhimman ayyukan raya ƙasa a cikin haɗari. Sai dai har zuwa yanzu hukumomi ba su bayyana sunan kamfani ko ƙasar da ake zargi da hannu a wannan yunƙuri na aika-aika ba. Sannan labarinmu na biyu kuma, a birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso, ƙwararru daga ƙasashen ƙungiyar AES sun fara taro na shirye-shiryen ganawar ministocin tsaro da za a gudanar a ranar 1 ga watan Yuni shekara ta 2026. Babban manufar taron ita ce kammala shirye-shiryen dokoki da tsare-tsare da za su ƙarfafa tsaron jama'a da dukiyoyi tare da sauƙaƙa zirga-zirga mutane da kayayyaki tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso. Ana sa ran sakamakon wannan taro zai zama tushen tattaunawar ministocin tsaro tsakanin ƙasashen uku domin ɗaukar matakai da za su ƙara ƙarfafa haɗin kan ƙasashen AES. Sannan rahotonmu na gaba, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa yanzu lokaci ya yi da ƙasashen yammacin Afirka za su ɗauki matakin ƙaddamar da kuɗin Eco. Macron ya ce Faransa ta riga ta aiwatar da sauye-sauye da ta yi alkawari game da tsarin kuɗin sefa, ciki har da kawo ƙarshen tsarin ajiye wasu kuɗaɗen ƙasashen sefa a baitulmalin ƙasar Faransa da kuma cire wakilan Faransa daga tsarin gudanarwa babban bankin ƙasashen yammacin Afirka. Sai dai duk da wannan kira, har yanzu ana fuskantar ƙalubale wajen ƙaddamar da kuɗin Eco saboda bambancin yanayin tattalin arzikin ƙasashen yankin da kuma bambancin ra'ayoyin gwamnatocin kan wannan batu. Waɗannan su ne manyan labaranmu, amma maganar ƙasar Faransa, mutane da yawa suna ganin cewa wannan sabon wani nau'in yaudara ne, duba da yanda yanzu ƙasashen nan uku na AES suka kubce ma ƙasar Faransa, shine take neman ta bijiro da wannan kuɗin Eco. Menene ra'ayinku? Waɗannan su ne manyan labaranmu na wannan lokaci. Menene ra'ayinku? Shin ƙasashen AES za su samu nasara wajen ƙarfafa haɗin kansu? Kuma lokaci ya yi da za a koma amfani da kuɗin Eco a bar sefa? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin commentaire. Idan kun amfana da wannan rahoto, ku danna liking, sannan ku yi subscribing, sannan ku raba wannan bidiyo domin wasu su amfana. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah kai.